Ya batun auren su da
Ɗauki magani. Ba nuna mana komai ba sai sharri da rubuwar takaici a tsakani. Ki rabu da shakku, ki kama dahir in kina son tsira.
Habiba,
Amshafa.
Menene ke da faruwa kake ji shuru tun da muka bar gunnan kina ta tunane tunane kin kasa magana?
Shafa kenan. Tunani nake, na rasa ta hanyar da zan rabu da Habib.
To ke kin ji ki da wata magana. Malam ya ce ki rabu da shakku, ki kama dahir, kada kuma ki ji tsoron bayyana ra'ayinki. Duk abin da ya zo miki zuciya shi zaki yi ba tare da tsoron komai ba.
Shafa, magananki haka yake, amma kin san dole abin nan ya zo min da ruɗani. Saboda da wani ido zan kalli baba, da wani ido zan kalli magabata na, da wani ido kuma zan kalli Habib in ce mishi ba na san sa. Sanda na bari abu ya riga ya yi nisa.
Allah zai mana mafita.
Allah ya san mana mai kyau.
Wata san wani abu mamaki ko? Kabiru ya ce wai zai dawo sati mai zuwa a maimakon sai lokacin bikin. To ni ma dai bai bayyana min ba, amma dai ya ce zai zo. Ni ina tunanin maybe sai an gama bikinmu zai koma. A gaskiya Habiba, idan auren mai tabbata da ke, ban san irin yadda zan iya auna farin cikin da ke tattara a cikin zuciyata ba. Ina ji a jikina cewa aurena da ke zai zama tamkar takalmin danko. Ni na yi alkawari zan baki duk wani farin ciki da yake buƙata. Amma ke, shin wani irin tanadi kike yi mana?
Malam, kuma zabi mafi alkhairi ne ma kawai nake yi.
Eh, haka ne, amma ina tunanin mun gama yi wa juna zaɓi. Abin da ya kamata mu tofa, abin da zai fito daga bakin mu tsakana da ke shine auren da ke tsakanin da ke, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairinsa, ya kuma kada ya kuma kawar duk wani sharri da ke ciki, kuma ya tabbatar mana da duk wani alkhairi da ke cikinsa.
Habib kenan. Ai ni ma alkhairin nake addu'a, ko akwai wani mai neman sharri ne?
A'a, to ai ke ce yake wata magana maras kan gado. Magana ke fa nuna ta yi kamar irin tsakana da ke ba mu gama tsere juna ba.
Habib, amma dai duk da haka mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya zaɓa ma mafi alkhairi ko?
Kin ga, ba irin wannan matakin ake tofa irin wannan magana. Ana yin ta ne kafin magana ta yi nisa. Amma tsakana da ke ai sai dai kawai mu ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi tsakana da ke.
Habib kenan. Me yasa kai kuma duk a al'amuranka ka fiye son kanka?
San kai? To ai san kai gadon masoya ne.
Allah ko ya Habib.
Haka zancen yake, amma ki bari sai wata rana zan faɗa miki. Daga ina kuma ake?
Ina wuni?
Lafiya kuma.
Dama babu su ta aiki.
Shi ne kuma aka fita aka babu lallabi kan mata mai girma.
Habib, ai shigar da ake yi.
A'a, ke dai kawai ki ce gidan da kika je babu nisa.
Nan bayan.
To shikenan, a je a gaida Umma dai, a ce ina gaishe ta ko?
Sannu da zuwa, zauna zauna zauna.
Shafa.
Me ya faru?
Albishirin ki ke dai.
Goro.
Baki san me yake faruwa ba. Ina abin da malam ya gaya mana akan Habib bakonsa da yana nan zuwa kwanan nan. To jiya da daddare Habib ya same ni yana gaya min cewa Kabir yana nan zuwa a cikin kwanakin nan. Kuma ba zai koma ba sai bayan bikin.
Dan Allah.
Wallahi.
Ai dama na faɗa miki wannan malamin baya ƙasa a gwiwa. Zancen shi ba
Ai in gaya miki ni yanzu ko me zan yi ma, ko me zan yi sai ya min jagora.
To kin ga sai ki kula ki kuma lura da abin da malam ya gaya miki.
Sosai sosai, abin da zan yi kenan tun jiya in gaya miki abin nan ke damu na kagu gari ya waye in zo in gaya miki.
Shi yasa kika ɗauko wannan sammakon da sassafe?
Ke dai bari, an gaya miki abin da yake ta faruwa kenan. A na matsu gari ya waye in zo in sanar da ke.
Kabir, wallahi ka bani mamaki, ban taɓa tunanin cewa za ka iya gane Habiba ba tare da ka santa ba.
Haba, ai baka san wani abu. Ban taɓa ganin ta ba a zahiri. Amma kuma a zanen zuci na taɓa ganin ta domin ai ka sha bani labarin ta.
Wallahi da gaske.
Ka gani? Sai na gane ta, ina gane ta. Da ka ƙara faɗi, ki Habiba fa tuzuru za ki aura kin ji ko?
A ni kan ba tuzuru zan aura ba.
A yarinya bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Amma da business da kike run ɗin nan na kaya ya al'amuran su da yanzu?
Yana muna yi har yanzu.
Yanzu kina yi? Sannan kamfanin da sai na yanzu ne suke miki kaya?
Su din ne dai har yanzu.
Ki san da kyau daga wannan tambayoyin tunda ba wai yawan zama nake ba.
Sai to ba kun je can kun zama kuma?
A ai ba na je na zama na ba ne. Kin san Bahaushe ya ce kowa ya bar gida gida ya bar shi, amma kasuwanci da kuma neman arziki babu da ba kai. Abin da sake nan muke zama wani gurin nan.
Assalamu alaikum. Ake gama abincin? Na gama. Ayana na maka wani abinci special for Wallahi.
Allah. Ke dai.
Allah.
In yi mana ne ga mai yanzu wallahi ta yi mace. To. Bari mu ci irin abincin da mijin naki ke.
Ba sai ka tashi daga ci abincin.
Ai ko yanzu ba sai a fara wallahi ma nake ji sosai. Tana da ƙoƙari kuma wallahi.
A akwai ƙoƙari.
Ga amarya ga ango. Kawai da su yi. Saboda ke ma ki riƙa jin muryar Habiba.
To, mu gani? A aike kan an washe ki wallahi. Kai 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 kai. Kai. Gaskiya an gama miki komai. Ikon Allah. Ke kan ai gaba ta kai ki. Ya gama miki komai wallahi. Amma kamar da layi a cikin gani.
Da layin ta mana ciki.
In gani? To ai sai ka fara samun lambar ka saboda ya zama ne kai zan fara kira.
A fara sa ran shi ne ko? Shi Habibu naki. Saboda kan je shiga offside.
To yanzu ni duk ba haka ba. Kin san abin da nake so? A bani la'ada.
La'ada? La'ada ne?
Ƙwarai ya kamata ki bashi la'ada mana. Ai sanadiyar ki riƙa jin muryarsa aka siyo miki waya. Ki nake ya kamata ki bashi tukunci.
Shiga mishi za ka yi to ai shi ma zai ji muryar tawa.
To shi kenan na ji. Yanzu amma ke da baki iya waya ba, ba ya koya miki waya?
To ai kai ka koya.
Ni ne? A da ki mai shayi.
Ai ni ce.
Ya aka kika samu lambar?
Ta ya za a yawan samu lambar ka bayan ina